Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 74. A wannan karan za mu tattauna game da janyewar Golani Brigade, wato bataliyar Golani, wacce ita ce bataliya mafi hatsari, mafi girma, wacce ta mamayi al'ummar Gaza, wacce ta yi sansani a unguwar Shuja'iyya. To a jiya Alhamis sojojin Isra'ila suka sanar da cewa wannan bataliya ta janye daga wannan yanki bayan mummunar asara da bataliyar ta tafka na sojojinta. Wani abin mamaki da ya ɗauki hankalin duniya shine yadda sojojin Isra'ila ɗin na wannan bataliya suka fice daga cikin unguwar Shuja'iyya, suka fice suna masu murna, suna masu farin ciki da wannan fita da suka yi. Ƙarshe ma suka shirya fati na musamman, suka yi taro, suka yi rairaye da waƙe-waƙe domin murnar barin wannan yankin. Ba murna ba ce ta sun ci nasara, domin kamar da za mu ji daga bakin ministan tsaro na Isra'ila, asara suka tafka, sun rasa mayakansu da dama. Amma menene yasa suke wannan farin ciki? Ba komai ba ne sai farin cikin sun tsira daga mutuwa. Farin ciki ne na sun kuɓuta daga mutuwa, akasin ‘yan uwansu da aka kashe a wannan guri masu yawan gaske. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine jawabin babban malamin addinin Musulunci, Associate Professor Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, game da wannan yaƙi, inda malam ya tsokaci game da wannan bataliya ta Hamas, ya banta da cewa makaranta Alƙur'ani ne, har da wata bataliya da ake mata take da Katibatul Huffaz, tare da bayani akan irin asarar da Isra'ila ta tafka a cikin wannan yaƙi, gami da raunin da ya riski sojojinta har ta kai ga suna yawo da famfas saboda gudun kada su tsugunna yin fitsari, dakarun Hamas su far musu, har ta kai ga ana yi musu izgili, ana faɗe-faɗe a kansu. Da maganganu masu muhimmanci wanda Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya yi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya Alhamis rundunar sojojin Isra'ila ta sanar da cewa sun janye bataliyar Golani daga yankin Shuja'iyya da ke Gaza. Wannan sanarwar ta fito ne bayan kwana ɗaya kacal, wato tun a shekarun jiya Laraba, da dakarun Isra'ila ɗin suka sanar da cewa sun ƙara ƙarfafar aikin su a yankin Shuja'iyya. Abin tambaya a nan shine, me yasa abubuwan masu tufka da warwara, masu cin karo da juna, suka zo a tsakaninsu kwana ɗaya kacal? Ranar Laraba sun ce za su ƙara ƙarfafa, ko kuma sun ma ƙara ƙarfafar ayyukansu, aikinsu ya ƙara ƙarfi a yankin Shuja'iyya. Ranar Alhamis sun wayi gari da kuma sanarwar cewa sun janye dakarunsu daga yankin Shuja'iyya. Shin menene ya faru da su? Me suka hango a kansu a wannan yanki? Ba shakka duk wanda ya dubi wannan ya san cewa Isra'ila ta ji wa kanta tsoron asarar wannan sojoji gaba ɗaya ne. Kasancewar a baya waɗannan dakaru sun kwashi kashinsu a hannu a wannan yanki a cikin yaƙuwan da suka yi tun ma gabanin yanzu, tun a shekara ta 2014 sun taɓa mamayar wannan yanki wanda ba su ji ta da daɗi ba. Sun yi asarar sojoji da dama, sun yi asarar makamansu da dama a wannan yanki. To a wannan yaƙin da aka fara na ainihin 7 ga watan Oktoba, bayan Isra'ila ta jibge dakarunta da suka yi kwanaki 50 cif a wannan guri, suna sa rai a cikin wannan lokaci da suka samu za su ɗauki fansar wato abin da aka yi musu a shekara ta 2014. To sai dai kuma akasin abin da suke zato shine ya faru, wata asarar ce ta biyo baya, an kashe musu mayaka da dama, kamar da shi da kansa ministan tsaro na Isra'ila ya faɗa, kamar da za ku ji a cikin bidiyon da za mu saka muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Na san cewa ba za ku manta da shirin da muka yi kwana-kwanan nan ba wanda ya yaɗa duniya, shine yaƙin Shuja'iyya. Yaƙin Shuja'iyya wanda ya ɗauki hankalin duniya saboda bajinta da jarumtar da dakarun Hamas suka yi a wannan yaƙi, da kuma ƙarfin hali da taurin kai da sojojin Isra'ila suka nuna a wannan yaƙi. Yaƙi ne da hotunan sa masu ɗaukar hankali ne waɗanda ya kamata a wallafa su a gidajen tarihin yaƙin soji. Balma yaƙin Shuja'iyya yana cikin manya-manyan yaƙuƙuwa da ya kamata a ba da labaransu a wannan zamanin namu. Mun riga mun yi tsokaci akan wancan yaƙi cewa sun yi yunƙuri su sojojin Isra'ila na su kuɓutar da wani ainihin wato fursunan Isra'ila mai suna Sa'ar Baruch, wanda bayan sun je suka so su yaudari su dakarun Hamas, inda suka je da shiga ta ainihin wato ma'aikatan agaji na Red Cross. Bayan Hamas sun gano su, hakan yasa suka fara musu, bayan ba ta kashi suka halaka waɗannan sojoji tare da raunata wasu, wanda hakan ya bayar ga kashe shi wannan fursuna Sa'ar Baruch. An ji shiru saboda yankewar sadarwa da aka samu tsakaninsu da waɗannan bataliya, sai aka tura wasu domin su je su gano me ke faruwa a can. Su ma bayan fafatawa Hamas suka musu kwanton ɓauna suka halaka su. Aka sake turo bataliya ta uku, su ma aka halaka su. Hakan ce ta sa waɗanda suke cikin jini suka yi kira, aka zo da jirgi aka kwashe gawaki da waɗanda suka ji rauni. Wannan shi ake kira da suna yaƙin Shuja'iyya. To bayan wancan yaƙi na Shuja'iyya da 'yan kwanaki, Isra'ila ta sanar da cewa fa ta ƙara ƙarfafa aikinta a wannan yanki na Shuja'iyya. Duk da kuma ba wannan ne kaɗai abin da ya faru ba, akwai abubuwa mashahid da dama waɗanda suka faru a wannan yaƙi, kamar tarwatsa tankoki da suka yi da rusa gine-gine waɗanda sojojin Isra'ila suka ɓoye a ciki tsakanin gidaje na kwana da makarantu duk a cikin wannan yanki, wanda hakan ya nuni da babbar asarar da Isra'ila ta tafka a wannan yaƙi. To fa ba da jimawa ba ta sanar da cewa shekaran jiya waccan, a shekaran jiya kenan, ta sanar da cewa ta ƙara ƙarfafar aikin sojin ta a wannan yanki. To kuma sai gashi jiya Alhamis ta ce ta janye sojojin. Kaga wannan tufka da warwara ne. Da wannan ne masana aikin soja ke cewa Isra'ila ta janye dakarunta ne daga wannan yanki saboda ta hangowa waɗannan bataliya mutuwar ƙare dangi. Suna jin tsoron za a musu kisan ƙare dangi ga baki ɗayansu saboda Hamas sun sanja shiri, shi yasa su ma za su janye su, ko da kuwa za su dawo da wata bataliya ko wannan bataliya, to fa sai an ƙara shiri na musamman. Don haka bataliyar Golani ta janye daga wannan yanki bayan kwanaki 60 tana mamayar wannan yanki suna fafatawa da dakaru na Hamas, wanda wannan alama ce a fili da take nuna maka wato ƙarin samun rauni a cikin sojojin Isra'ila, da yiwuwar sojojin Isra'ila za su ma janye gabaki ɗaya daga cikin Gaza. Wannan kaɗan ne daga hasashen da ake yi na dalilin da yasa suka janye daga wannan yanki gabaki ɗaya. Ministan harkokin tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya fito a cikin wani takaitaccen bidiyo ya bayyana dalilin janye wasu cewa sun yi asarar sojojinsu duk da yake sun yi jarumta, ƙarshe dai hakan ta sa suka janye waɗannan dakaru daga wannan yanki.
עוז רוח ושל אומץ לב.
Bayan wannan sanarwa akwai wasu bidiyoyi guda biyu da suka bayyana waɗanda suke nuna farin ciki na sojojin Isra'ila a fili na fitarsu daga wannan yanki. Bidiyo na farko an ga bataliyar waɗannan sojoji sun fita cikin murna suna ta hargowa suna maganganu irin maganganun da mai murna da zai bar wani guri yake yi, wanda a ƙarshe ma aka ji su suna ban kwana da wannan yanki na Khan Yunus suna cewa bye bye Khan Yunus.
דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו. ביי בית חנון! ביי בית חנון!
Bayan ficewarsu daga wannan yanki, wannan bataliya ta Golani sun shirya fati na musamman inda aka yi bikin murnar fita daga yankin Shuja'iya lami lafiya. Suka gudanar da raye-raye da waƙe-waƙe da nuna farin ciki da tsiransu daga wannan yanki, wanda wannan shi ma ya zama abin tsokana da izgilanci ga wato sojojin Isra'ila da ita kanta gwamnatin Benjamin Netanyahu.
מה דבריכם? תן לי את הכוח למצוא בי אומץ, לראות סימן, כי גם הילד שהיה בי מת מזמן. אני אינני מי שחלמתי, מי שדמיינתי. פקחתי עיניים והפכתי לאט.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, na san cewa tuni kun ga raunin wannan bataliya kuma za ku gansu a wata sura ta kaskanci. To amma fa duk da haka, kamar yadda muka gaya muku a baya, bataliyar Golani tana cikin mafi tsada na ainihin bataliyoyi na sojojin Isra'ila. Daidai da abin da Manjo Janar Fazil Duwairi, shahararren mai fashin baki a shafin Al Jazeera, ya bayyana, bataliyar Golani tana ɗaya daga cikin mafi hatsari, mafi girman bataliyoyi na sojojin Isra'ila. A cewarsa, Golani tana kunshe da bataliya ɗaiɗai har guda takwas. Bataliya huɗu daga ciki aikinsu shine kula da janibi na tankokin yaƙi. Bataliya guda biyu daga ciki sojojin ƙasa ne. Akwai bataliya ɗaya daga ciki wacce bataliya ce ta paratrooper, sai kuma bataliya ɗaya bataliya ce da take kula da harkokin bindigogi, wato mayaƙa ne maharba. Duka wannan bataliya da ta haɗa tsakanin sojoji na tankokin yaƙi da sojojin ƙasa da sojojin maharba da sojojin kaza da kaza, ƙarshen al'amari dai bayan kashe babban kwamandan su sun fice a wannan yanayin da kuke gani na ƙasƙanci, suna munna da cewa sun bar wannan yanki, wanda wannan kaɗai ya isa ya nuna maka abin da babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa zai faɗi a cikin wannan bidiyo cewa duniya tana hararo tasiri na addinin musulunci da kasancewarsa gaskiya a cikin wannan yaƙi, saboda aka kwatanta ƙarfin da Isra'ila take da shi na tanadi da kuma tanadin su Hamas, tanadi ne da ba za a iya kwatantawa ba. Amma kuma tare da haka Gami da tahalufi da ake samu ƙasashe daban-daban na Turawa suna taimakon Isra'ila, kamar da Abu Ubaida a jiya ya fito yake cewa wannan yana nuni da raunin Isra'ila, domin ba za ta iya tashi ba sai akan kafaɗin wasu ƙasashe, ta dafa kafaɗinsu, su suke taimaka mata. Amma duk da haka dai kuma ga irin yadda ake rusa su, wanda a jiya muka gaya muku cewa an gano sojojin Faransa kimanin mutum 4,000 a cikin sojojin Isra'ila suna taya su yaƙi, amma duk da haka ga nasarar da aka samu a kansu. Wataƙila wannan yana daga cikin sirrin da ya sa Abu Ubaida ya fito ya magana a jiya, domin ya yi magana ne bayan wannan sanarwa wacce ainihin wato sojojin Isra'ila suka da janye wannan bataliya ta Golani. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga batu na biyu, inda za mu gabatar muku da jawabin babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa akan wannan yaƙi wanda ya ɗauki hankalin duniya baki ɗaya.
Duniya kakab ba inda ya kai zirin Gaza mahaddata Alƙur'ani. Ba inda ya kai su mahaddata, akwai bataliya gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. Suna ce masu Katibatul Huffaz, gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. To sai ga su irin yadda suke kwasar kashin su a hannu. Ka duba tankar da suke cewa babu irin ta a duniya, wannan Merkava. Duk ɗaya sai an kashe wajen dala miliyan 6 ake haɗa ta. Amma yaran nan da abin da suka haɗa da wanda Allah ya ba su iko bai fi kashe dala 150 ba, sun harbi wannan ta ruguje. Ta toye gaba ɗaya. Ta toye. Har suke musu izgili, ɗan jarida suke musu cewa mutanen Gaza yanzu ba su da lokacin soyar kwai, ga abin da suke soyawa. Yanzu sojan Isra'ila da famfas yake yawo. Duk sojan Isra'ila yanzu famfas ne a jikinsa a cikin yankin Gaza. Ba sa iya ko tsuguno saboda tsoro. Ɗan jarida suna musu dariya, suna ce musu sojojin famfas. Sojan da ake yi wa kirari cewa shine sojan da ba wanda ya isa ya durkusar da shi. Haka ake wa sojan Isra'ila kirari. Amma gashi yanzu yana yau da famfas a duwawu. A lokacin cikin yaƙin nan da ake yi na Yahudawa da muminai musulmin Falasɗinu, da irin yadda suke ta ruwan bama-bamai cikin ɗimuwa da hauka, saboda gaba ɗaya al'amuransu sun rikici. Ana kashe su, amma sun kasa kaiwa ga masu kashe su, sai dai su kashe yara da mata da tsofaffi, su jefa bam asibiti, su jefa cikin unguwanni, duk a rikici. Suna ƙara jawo wa kansu kuma fushin duniya gaba ɗaya, da musulmin da kafiran kowa haushinsu yake. Allah ya ƙara sa musu baƙin jini da tsana. To cikin wannan yanayi ana ta samun mutane waɗanda ba musulmi ba, kafirai, kafiran ma na cikin American waɗanda can ake kawo makaman da ake zuwa Falasɗina, suna ƙara gane cewa addinin musulunci ne yana da wani sirri. Wasu ba su taɓa gano shi ba sai a yanzu, lokacin da ake kashe wasu muminai. Allah yana zaɓar su a shahidai, su kuma a lokacin ne suke gane cewa eh lalle addinin nan yana da wani sirri. Wata mata da nake ga kilif ɗinta tana faɗa, ba Amerikiya ce, take faɗa, ta ce ta ga wani bidiyo na wata mata an kashe mata ɗa, tana riƙe da ɗan, amma tana alhamdulillah. Ta ce ni ba zan iya ba, ya za a yi an kashe min ɗa ina gode wa Allah? Ta ce ba zan iya ba, a kashe min Allah, a kashe min ɗa kuma riƙa cewa Allah na gode maka. Ta ce amma sai na riƙa mamaki, wani imani ne wannan mata take da shi, wani irin imani ne mai ƙarfi mai zurfi. Ta ce sai na karanta Alƙur'ani. Ta ce daga harfan farko da na karanta Alƙur'ani na gane zurfin imanin da yake ciki, cewa wannan Alƙur'anin dole ne ya sa ma wannan matar irin wannan ilhami lokacin da take cikin musiba, lokacin kuma take ɗaga hannu tana gode wa Allah, tana yabansa. To haka mu'minai suke, haka musulunci yake. Babu Babu wani addini da zaka shiga da zai sa maka irin wannan. Shi yasa wani bature yake cewa da wannan gaba, rukuni na imani da ƙaddara, musulmi suka ci duniya da yaƙi. Imani da ƙaddara. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Haka musulunci ya koyar da ‘'ya'yansa. Annabi yana gaya wa Ibnu Abbas, wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Tun yana ɗan ƙanƙani yake nuna masa haka, ya ce abin da ya same ka dama ba zai kuskure maka ba, sai ya same ka. Ko ina ka ɓuya sai ya bi ka ya same ka. Abin da kuma ya kuskure maka to ba za ka same shi ba. Ko mun fafutuka da za ka yi ba za ka kai gare shi ba. Shi yasa musulunci yake gaya wa ‘'ya'yansa, ku nemi dukiya ta hanyar halal. Duk abin da arzikinka ne to sai ya same ka. Me yasa za ka neme shi ta haram? In kai haƙuri sai ya same ka. Abin da kuma Allah bai rubuta naka ne ba, ko mun wahalar da za ka yi, ba lallai ka same shi ba. To shine anan yake cewa duk wanda ya imani da Allah, ya yarda cewa Allah shine mai kaddara komai, kuma Allah subhanahu wataala ya fi kowa sanin maslahar bayansa. Wani zai ce me yasa Allah zai bari a yi ta kashe Falasɗinawa? Shi ya san me yasa ya bari. An yi kashe-kashe a baya da suka fi wannan. Mantawa muke yi da wuri. Rikicin Bosnia, mutanen da musulmin da aka kashe ana maganar 300,000. Yanzu ana maganar 20,000. A lokacin an kashe musulmi 300,000, banda waɗanda suka ji rauni, banda wanda suka ɓace, banda waɗanda suka rasa gidajensu, suka rasa dukiyoyinsu. Wani ana maganar miliyoyi ne, ana maganar 300,000 ɗan adam da ya rasa ransa a musulmin Bosnia, shekaru ba masu yawa ba da suka wuce. Amma musulunci ya dakata? Musulmi sun ƙara ci baya ne, musuluncin gaba ya ƙara yi. Saboda haka Ubangiji yana da hikima ya kawo wani abun a daidai wani lokaci. Shekara 70 ana musu mulkin mallaka, amma tun da Bayahude ya taka ƙafarsa ya kai kansa Falasɗinu a matsayin shi ɗan kaka gida ne, ɗan abin nan, bai taɓa ga tashin hankali irin wannan. Yahudawa ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan. Mu muna jin zafin yara da mata da tsofaffi da gidaje da asibitoci da ake, dole ka ji zafi, amma abin da suke ji ya fi namu wallahi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin zafi, in ji Allah, ya ce su ma suna jin raɗaɗin, amma kuna da bambanci da su, ku kuna fatan samun wani abu a gurin Allah, su ba su da wannan. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Saboda haka za ku ji raɗaɗi kamar yadda za su ji, amma kuna da wani abu da Allah ya tanada muku da su bai musu wannan tanadin ba. A rayuwar daular da ake ce mata Isra'ila ba su taɓa ganin tashin hankali irin wanda suke gani yanzu ba. Sai yasa dole suka haukace, suke ta wannan ruwan bama-bamai kan mai uwa da wabi. Amma ba waɗanda suke kashe su suke kaiwa gare su ba. Wanda suka fito don su yaƙa ba su suke kaiwa, suna kaiwa ga wasu soft target ne wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu ina kuna ji dai a 'yan awannin nan sun fara cewa a sake tsagaita wuta, a ƙara tattaunawa. Za ka tattauna da wanda ka ce ka fito sai ka ga bayansa a doron ƙasa, kuma ka da kana cewa a tattauna. Saboda ganin yadda suke ta kashe mutanensu da suke hannun abu da kansu, su da kansu suke kashe kansu. Yanzu sojan Isra'ila da famfas yake yawo. Duk sojan Isra'ila yanzu famfas ne a jikinsa a cikin yankin Gaza. Ba sa iya ko tsuguno saboda tsoro.
'Yan jarida suna musu dariya, suna ce musu sojojin Pampers. Sojan da ake yi wa kirari cewa shine sojan da ba wanda ya isa ya durkusar da shi. Haka ake wa sojan Isra'ila kirari. Amma gashi yanzu yana yau da Pampers a duwawu. Yanzu jaridar Yedioth Ahronoth ta Isra'ila sun buga labarin cewa sama da mutum 2,300 cikin waɗanda suke yaƙi an kai su asibiti, duk sun samu taɓin hankali saboda sun haukace. Saboda haka Ubangiji yana da wata hikima ya ƙasƙanta mutanen nan da duk duniyar Larabawa da Musulmi ake tsoronsu. Duk ƙasashen Larabawa tsoron Isra'ila suke. Daula ce da take da makamin nukiliya, daula ce da take da goyon bayan Amerika, daula ce da take da kaza, take da kaza, take da kaza. Duk tsorace suke da su. Amma ga wasu yara mahaddata Alƙur'ani. Dan yanzu a duniya kakab ba inda ya kai zirin Gaza mahaddata Alƙur'ani. Ba inda ya kai su mahaddata, akwai bataliya gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. Suna ce masu Katibatul Huffaz, gaba ɗayan su mahaddata Ƙur'ani. To sai ga su irin yadda suke kwasar kashin su a hannu. Ka duba tankar da suke cewa babu irin ta a duniya, wannan Merkava. Duk ɗaya sai an kashe wajen dala miliyan 6 ake haɗa ta. Amma yaran nan da abin da suka haɗa da wanda Allah ya ba su iko bai fi kashe dala 150 ba, sun harbi wannan ta ruguje. Ta toye gaba ɗaya. Ta toye. Har suke musu izgili, ɗan jarida suke musu cewa mutanen Gaza yanzu ba su da lokacin soyar kwai, ga abin da suke soyawa. To wanda duk musiba ta same shi, idan akwai imanin da Allah a zuciyarsa, to zai gane maslahar Ubangiji a ciki, ba zai zargi Allah ba, ce ya Allah ka bari ake kaza ake kaza.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.